Allazi la ilaha illa huwa, Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe suna karɓan kuɗi a wurin 'yan siyasa. Na rantsi da Allah da ya halicce ni. Da kunne na ji 'yan jarida sun yi hira da Kabiru Gombe a game da kuɗin makamai da suka karɓa wurin Dasuki. Kabiru Gombe bai yi ba, ya ce sun karɓa, amma sun yi amfani da kuɗin lokacin suna neman taimako na gidan Manara TV. Sun karɓi kuɗi, kuma har ofis ɗin Dasuki suka je suka karɓi kuɗi. Amma wannan maganar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Ga shi nan dai da zafi zafinta kamar yadda muka fara sake muku gani, ɗaya daga cikin watan samari kuma malamai a ɓangaren sojojin Najeriya wanda aka fi sani da Sheikh Adamu Ashaka, wanda yake jihar Gombe, inda ya fito watan yake zazzafan martani akan irin zarge-zargen da ake yi wa shugaban Izala Bala Lau, inda har yanzu dai wannan magana tana nan tana yawo a social media, tana ƙara trending, inda wasu suke ganin cewa abin da ake faɗa kan shugaban Izala Bala Lau sharri ne, cin mutunci ne, an tsane shi. Wasu kuma suke ganin abin cewa a'a, wai ƙungiyanci ne, saboda ƙungiya ba ɗaya ba ne ake masa haka. Wanda wasu kuma ta ɓangaren mabiya Ɗan Bello su kuma suke ganin cewa dama ai shugaban Izala Bala Lau tun kafin yanzu ma ya saba irin wannan abubuwa, akwai zarge-zarge a kan shi. Maganar Ɗan Bello ne kawai yanzu ta fi tasowa da ƙarfi ƙarfinta, kuma suna ke ganin cewa ba magana ba ce wai ta ƙungiyanci ko wani ba a son shi ko wani abun, a'a, kawai magana ce ta gaskiya, kawai in ta zo akan kowa to ya kamata a feɗe ta. Inda kuma ta wani ɓangaren akwai waɗanda su tabbas ɗin sun maida abin kamar ƙungiyanci saboda ba ɓangaren sun aka taɓa ba, to amma su suna jin daɗin abun ta ɓangare guda biyu ne, cewa ba ɗan ƙungiyarsu ba ne shi, sannan kuma abin da ya ɗin gaske ne ya faru. To kowa dai da irin ra'ayinsa. To shi dai wannan matashin malami Sheikh Adamu Ashaka yana daga cikin malamai wanda aka fi danganta su ma da ɓangaren Izala ko kuma ce Salafiya, ya dai fi kusa da su shugaba Bala Lau ɗin. To amma shi abin da ke fahimta kawai shine ita gaskiya idan ta zo to a faɗe ta. Kuma dama tun kafin wannan magana ta taso akan shi shugaban Izala Bala Lau, dama ɗan saba yin tsokaci akan wasu abubuwa da suke aikatawa su Bala Lau ɗin da Kabiru Gombe, wanda suke aikatawa tsakaninsu da 'yan siyasa, wanda kullum ana ganin su a gidajen 'yan siyasa suna masu fadanci, wanda kowa ya riga ya sani malami in dai ya riga ya zama yana tare da 'yan siyasa irin wannan tarayyar da su Bala Lau suke yi ɗin, to lallai ba zai taɓa iya faɗan gaskiya akan 'yan siyasa ba, ba kuma zai taɓa ganin sun yi wani abu na kuskure ya tsawatar musu ba, kai ko da ma ya yi ƙoƙarin yi ɗin ma ba jin shi za su yi ba, saboda sun san komai akan shi, tare da shi duka ake cin wannan mushe ɗin. To wannan dalilin ma yana daga cikin manyan dalilai wanda ya bayyana su Ɗan Bello ɗin da suka fito da wannan ƙadiyya tare da abokin aikin shi, watan wanda yake shugaban jaridan Wikki Times ɗin, suke faɗa cewa wannan aiki suna yin shi ne ba don komai ba sai don ƙoƙarin nusantar da su malaman san cewa ana kallon duk abin da suke yi. Wani maganan kamar yadda Sheikh Jingir ke faɗan cewa su suna noma, su ta ina ina waye suke samun kuɗin su, su san cewa ana kallon su, wannan maganan nasu ba gaskiya ba ne. Kuma yanzu an ci gaba, hanyoyin iya binciko gaskiyan ta inda suke samun kuɗin su da abubuwan da suke yi ɗin, yanzu hanyoyi suna da yawa na iya gane haka ne. To ana haka ne domin a nusantar da su, domin su gane gaskiya gaskiya ce, kuma su guje wa duk abin da zai zubar musu da mutunci, su guje wa duk abin da zai iya taɓa musu kimarsu. Da fatan Allah ya sa su gane ɗin, su ma mabiyan nasu Allah ya ba su ikon su gane ɗin, domin idan malamai suka gyaru, suka hau tafarkin da ake buƙata, to dukkanin al'umma ta gyaru. To ba tare da tsawaitawa, idan ku bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga irin gargaɗi da jan kunni da kuma wasu gaskiya da yake ganin cewa eh gaskiya ne dangane da Bala Lau ɗin, wanda ya ƙara fito da su wa duniya don ta ƙara tabbatar da cewa abin da Ɗan Bello ne yake zargi akan shugaban Izala Bala Lau gaskiya ne. To ba tare da tsawaitawa dai mu je cikin bidiyon mu saurara tare da ku.
Kada a manta mana share wannan bidiyon, sannan a mana liking domin saƙon ya kai inda ake so. Mun gode.
Mutum ya fito ya rantse da Ƙur'ani akan cewa Bala Lau yana karɓan kwangila. Ba maganar Dan Bello ake ba. Wannan shi bai wa Dan Bello Bala Lau kazafi ba. Cewa Bala Lau yana da kamfanonuka, yana karɓan kwangila a gwamnati. Idan kuma har ta tabbata yana karɓan kwangila a gwamnati, ba zai iya gaya gwamnati gaskiya ba. Ya halatta a musulunci malami ya karɓi kwangila, ya halatta, amma kuma bai kamata ya karɓa ba. Akwai abun da a musulunci ko ya halatta bai kamata wani yayi ba, amma ya kamata wani yayi. A matsayinka na malami, ku duba ƙaramin misalin da zan buga muku da Sheikh Isa Ali Pantami. Kowa ya san Sheikh Isa Ali Pantami yana ɗaya cikin malaman da suke gwagwarmaya, suke faɗa da kowane gwamnati da take zaluntar talaka. Tun da ya shiga gwamnatin Buhari ya nitse, kun taɓa jin Sheikh Pantami ya fita ya magana in public akan wani matsalan talaka? Duk kisan da aka yi lokacin Buhari na Boko Haram ba Sheikh Isa Ali Pantami ya fito ya magana. Saboda me? Saboda yana cikin gwamnati, is part of the government, shi kanshi ya san wallahi bai sai magana ba. To idan malami baya gwamnati kuma gwamnati za ta bashi kwangila ya karɓa, you are part of the government. Yanzu ku duba su Ganduje, kwanan nan nake gani a cikin azumin nan wani senata ya ba da naira miliyan 50, senata ya bayar a su Kabiru Gombe, har Kabiru Gombe ya daga cek din ya ce miliyan 10 a bawa marayu, miliyan 10 a rabawa hukuma ta agaji. Ban ce abun da ya yi ya yi daidai ko bai daidai ba, wannan ya rage nashi. Idan har hakkin shi ya bayar sadaka, yana da lada wurin Allah. Idan kuma hakkin al'umman shi ya ɗauka ya bayar, zai je wa Allah bayani, zai je wa Allah bayani. Saboda haka ni wannan bai sha ba, amma maganan da muke faɗa shine irin idan har wallahi ku duba yanzu su Ganduje shine ciyaman party na APC na Najeriya, ko kowa san alakan da yake tsakanin su da su Kabiru Gombe. Dan na ga bidiyo ma da Kabiru Gombe ya ce da kana riƙe da local government 44, amma saboda aikin alkhairin ka yanzu Allah ya baka local government 1000 da waye waye da mini, yanzu duk Najeriya ta har Kabiru Gombe ba saboda aikin alkhairin shi. A yau su Kabiru Gombe su fito su soki gwamnatin Bola Tinubu, duk wa'annan APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, su rabu da su. Saboda shi dan siyasa kullum makomar siyasar shi yake dubawa. Wa'annan mutanen fa suna ɗaukar siyasa fiye da addinin su. Ga ƙaramin misali mun gani da aka zo aka yi amfani da musulun musulun ticket aka ɗora Tinubu, yanzu me yake faruwa? Kowa yanzu ya yi duk ƙarya ne, tana da ba wani musulun musulun ticket. So abun da nake so mutane su gane, in abubuwan da su Bala Lau suka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe suna karɓan kuɗi a wurin 'yan siyasa. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Da kunne na ji 'yan jarida sun yi hira da Kabiru Gombe a game da kuɗin makamai da suka karɓa wurin da suke. Kabiru Gombe bai yi ba, ya ce sun karɓa, amma sun yi amfani da kuɗin lokacin suna neman taimako na gidan Manara TV. Sun karɓi kuɗi kuma har ofis ɗin da suke suka je suka karɓi kuɗi. Amma wannan maganar na ji yanzu ɗaliban ilimi sun bido ita ma wannan maganar suna kare ta, sun ce wai ƙarya ake musu. Ku duk abin da zai faru akan malaman ku ƙarya aka muku. Wannan musulunci ne? Wannan wani irin da'awar sunna kuke? Wannan tsabar kawai kungiyanci ne. Shi yana bari ku ji wata magana. Akwai wa'yansu ayoyi, kun san Quran speak about future tense and present tense and past tense. Akwai wa'yansu ayoyi, zan mana misali da su a cikin Qur'ani. A cikin surar Baqara aya ta 166 da surar Ahzab aya na 66. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce dabara allazina tubi'u min allazina tabawu rawul azab wa taqatta'at bihim al-azab wa qala allazina tabawu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Surar Baqara. A surar Ahzab Allah ya ce mun qallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana kubara fa adalluna sabila rabbana atim difain min al-azab wa la'anhum la'anan kabira. Wa'annan ayoyin Allah yana ba mu labari ranan gobe kiyama za a yi baran-baran tsakanin wayansu malamai da wayanda suka bi su akan bata da wanda suka musu makauniyar biyayya, wanda in abu ya faru su kawai malamai suke duba, an taba malamin mu, an yi kaza kaza, Allah ya tsine Allah ya kaza kaza, an taba, ba sa duba duk gundarin magana, ya kun yi fara, ya kun yi baran-baran ranar gobe kiyama. Saboda haka abin da ake zargin Bala Lau, idan har gaskiya ne, me ya kamata ga Bala Lau? Malam, wannan abun da ake faruwa ma'amala da 'yan siyasa da wannan karɓa kaza, mu a fahimta mu kuskure ne. Saboda haka malam adina ya kumar nasiha, shi ba masumi ba ne, zai kuskure. Amma yanzu kun zo kuna ta kare shi, kun ga yanzu kuna nuna mar duk abun da za ku kare shi, to wulmin ba zai daina kuskuren da yake ba har ya mutu akai. Har ya mutu akai, ku da shi duka har ku mutu akai, ba zai daina ba. Saboda me? Saboda yana kan wani abu da ba daidai ba kuna kare shi. Mutum ya rantsi da Qur'ani, shi ba nan bai fito ya karyata ba. Wanda ma Allah ya ce in ƙarya ne a kai shi kotu. Akwai wani bidiyo wanda wani ya ce a gaban shi aka yi belin Kabiru Gombe da Barana a EFCC, ya ce yana da furdu, wanda ya ce ƙarya ne kai shi kotu. Na rantse da Allah da ya halicce ni, suna na Adamu Ashaka, in ƙarya ne yana da bidiyo ma duk wanda yake so yin magana in tura mar bidiyo. Ko mutumin nan yana nan, me yasa suka Kabiru Gombe su kai shi?
Shi kotu ba. Shi wannan da ya rantsa da Qur'anin ya ce yana da hujjoji, a kai shi kotu. In dan Bello a ce ne yake zama, wannan ba a ce ne yake zama ba, karatu ne kai shi kuma zai dawo. Ku kai shi kotu, ku tabbatar wa duniya cewa kasafi aka yi malamin ku. That is the question. Laifi ne malami ya karɓi kwangila a gwamnati? Ba laifi ba ne ya karɓa, amma ana duba illan idan yana karɓan kwangilan kuma ba zai iya gaya gwamnatin gaskiya. Shi yana duk zaluncin da gwamnatin Buhari ta yi har ta tafi, duk wayannan malamai mu, na rantse da Allah, daure mata gindi suke, saboda because they are benefiting from the government. Gwamnatin Buhari, kowa san duk kuncin da muke ciki na rayuwa. Wallahi tallahi gwamnatin Buhari ita ne sila. Ya kulle boda, ya yi wa abu duk wannan abubuwan da ya da irin kashe-kashe, insecurity, amma har Buhari ya gama su Bala Lau ya
To masha Allah, wannan a taƙaice kenan shine irin bayani da wannan bawan Allah ya kawo. Kuma idan mun dubi wannan bayani nashi da kyau, za mu ga cewa dukkan abin da ke faɗa gaskiya ne. Bayanin shi bai da alaƙa da wai ƙungiyanci ko wani ɓangaranci. Da haka ita gaskiya duk ta inda ta fito, to ya kamata a dube ta da idon basira kuma a yi amfani da ita. Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma wanda ake yin wannan kira domin su, Allah ya sa su buɗe zuciyansu da ƙirjinsu da basiransu, su kalli abin da hange na tausasawa, su kuma kalli abin da hange wanda ya kamata su yi ƙoƙarin waton aikatawa a aikace. To a nan za mu tsaya, muna yi muku fatan alkhairi. Kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo.